Labaran barka da dare daga Jamhuriyar Nijar, wanda a yau za mu tattauna ko kuma duba kan wasu muhimman abubuwa da suka faru a yau ɗin nan, da kuma babbar ziyara da ta musamman da Janar Tiani Abdurrahmani zai kai garin Tawa ko kuma a ce jihar Tawa, wanda hakan zai ba da wato matuƙar muhimmanci ne dangane da wasu abubuwan ci gaba a ƙarƙashin mulkin sojin. A wannan rana dai za a iya cewa kuma ziyarar za ta samu halartar wato Firaministan ƙasar ta Nijar, Mr. Lamine Zeine, wanda za a iya cewa zai take ma Janar Tiani Abdurrahmani baya. Akwai abubuwa na mamaki a game da kwanakai biyun nan ko kuma cikin wannan sati da Jamhuriyar Nijar ɗin ke ƙara tunkarar su wasu ɓangarori da ake ganin cewa abubuwa ne na ci gaban ƙasa ƙwarai da gaske. Janar Tiani Abdurrahmani dai wannan shine karan farko da ya fara ziyarce-ziyarce zuwa ƙasashen Mali, Burkina Faso, kuma ake sa ran zai fara ziyarce-ziyarcen wato faɗin state guda takwas na Jamhuriyar ta Nijar. Baya ga Yamai, zai ziyarci jihohi guda bakwai a Jamhuriyar ta Nijar ɗin. Yanzu haka dai ana sa ran wato za a tarbi Janar Tiani Abdurrahmani a Tawa da kuma gurin wato domin duba wasu ayyuka da kuma yin jawabi ga 'yan ƙasa. Ana dai sa ran Janar Tiani Abdurrahmani ɗin ziyarar tasa za ta ba da muhimmanci wajen buɗe wasu ayyuka da kuma ƙaddamar da wasu abubuwa da ake ganin cewa Jamhuriyar Nijar ɗin ta saka a gaba. A dai wannan sati mun kawo muku yadda Jamhuriyar Nijar ɗin ta fara batun ƙirƙirar kuɗin kanta da kuma faɗin faɗaɗa sufurin jiragen sama tsakanin Burkina Faso da Mali da ita kanta Jamhuriyar Nijar ɗin. Wannan dai za a iya cewa wani gagarumin ci gaba ne tun bayan raba gari da ƙasar Faransa. Yanzu haka dai ana ganin cewa ƙasar ta Faransa na son ƙara ƙulla alaƙa da Jamhuriyar Nijar, sai dai kuma wasu na ganin cewa tamkar dai abin nan ne da ake cewa kamar za a iya yaudarar Nijar ɗin ne, domin kuwa a yanzu haka Nijar ɗin ta fara kama hanya ta samun cikakken 'yancin kanta, wanda dukan masu ƙaunar Jamhuriyar ta Nijar suna son irin wannan ci gaba da yanzu Nijar ɗin ta fara cimmawa. Hanyar wato makamashi lantarki da kuma sola, abubuwa dai na zamani. Ba yanzu haka dai za a iya cewa takunkumin da ECOWAS da kuma wato sauran ƙasashe suka kulla ma Jamhuriyar Nijar kusan su ne babban matsalolin da take fuskanta a yanzu haka. Wannan dai ziyara da Tiani zai kai, ana sa ran ziyarar za ta yi jawabi kan wasu muhimman abubuwa da kuma ganawa da masu ruwa da tsaki, sarakunan gargajiya da kuma malamai na wannan yanki na Tawa.